Wai na ce ni ban cika kallon bal ba, ko ba zan ce muku na kalla wasan jiya ko na shekaran jiya ne ko na wani lokaci ne ba, amma akwai darasi mai tarin yawa a wasan ƙwallon wannan shekara. Za ku ga wannan hoton yana flying a WhatsApp ne, a ina da ina ne, kamar yadda kuke gani. Gashi nan dai Messi ne yana yi wa wani yaro wanka, to aka ce yana yi ma Lamine Yamal wanka ne. To yanzu gashi nan kun gani, a 2007 aka yi wannan hoton aka ce ko 2007, yanzu muna 2026. A wannan shekarar sai ga Messi ga Yamal. Yamal shine wannan yaron da Messi ke yi masa wanka a 2007, shekara 19 da suka gabata. Sai ga shi team, wato ko a ce gefe ne ko a ce ƙungiya ne ko ya ne za a saka, team ɗin su Yamal su ne suka ci gasan ƙwallo a wannan shekara. Nan watanni da suka gabata, lokacin da Messi ya tafi India, ya je yana waye waye, gashi nan dai kun gani ana ci, aka ce ya je, wasu sun ce ya je tsafi, wasu sun ce ya je waye waye, haka nan dai wasu sun ce ya je neman yardan menene menene ko ma menene. To lokacin dai shi ya je shi ma neman albarka ne haka nan a cikin rayuwarsa. Shi ma Lamine Yamal gashi nan dai kun gan shi a Saudiya, shi ma ya zo ya kissing Hajar al-Aswad, ya nema yardan Ubangiji. To kowa dai ya nema yardan abin da yake bautawa. To Lamine Yamal musulmi ne, gashi nan kun gan shi a filin wasa lokacin da ake wane ne wane ne, haka nan ya tsaya yayi addu'a, yayi roƙon Allah haka nan dai. To sai kuma Allah ya bashi sa'a. Abin da ya ƙara burge wasu mutane kenan, suka ce Allah ya amshi addu'an shi a tsaka da wasa lokacin da ake ganin yayi ne yayi ne, haka nan ya kai kukan shi ga Ubangiji, sai Allah ya amsa masa. Abin da ya sa mutane da dama suka ji daɗin nasarar Lamine Yamal, kamar yadda kuke gani jiya Kanawa ko na ce ko ina ma masoyan Ronaldo kamar za su yi hauka saboda farin ciki, saboda burinsa kar Messi ya ɗau wannan gasa. Kun san masoyan Ronaldo da Messi akwai wani menene ma zan ce muku, lokacin da nake makaranta, muke university, ban manta wani ɗan Messi da ɗan Ronaldo kamar za su yi yaƙi, ko na ce kamar za su yi dambe kawai akan musu. Wannan yana ganin kamar nashi yafi. To suna da wannan, mu mata ne ba mu cika kallon ball ba, so ba dole ba ne mu sani. Amma za ku ga idan aka haɗu ana musu, ko yana ganin kamar nashi shine gwarzo. To kuma yayin da aka team ɗin su Ronaldo aka cire su, to su Messi suna ganin kamar ai su ne kawai za su ci wannan wasan, kawai su ne ma kawai da cup wannan shekarar. Sai kuma gashi nan kawai aka zo kuma at dying minute sai su ma aka cire su, ko kuma da ce ba su ne suka yi nasara ba, su wannan na su Lamine Yamal su ne suka yi nasara. To shine mutane suke ta kan jin daɗi, su ƴan Ronaldo suna cewa yes. To kuna ganin Abdulhamad mai kwashewa ya ce na bi Ronaldo an fitar da su, na bi Mbappe an fitar da su, na bi Ingila an fitar da su. Yanzu tunda na gane duk wanda na goya ana fitar da shi a final, zan goyi bayan Argentina, ba dan ina son su ba, sai dan a fitar da su. Argentina su Messi kenan. To haka nan dai a comment section mutane da yawa na ce to su ma suna ganin kamar haka ne, saboda duk wannan abin da ya waɗanda ya kira ɗin nan, to duka lokacin yana bin su ne saboda yana tunanin za su fitar da su Messi. To shine dai haka ne, sai kuma ana ta kan fitar da wanda yake so, su Messi su ne suke nasara. To shine wannan karan ya ce to shi zai so su Messi saboda a fitar da su Messi. Sai kuma gashi nan fa yayi wannan post din kwana 4 da suka wuce, sai kuma gashi dan kuma da ya bi su Messi din an fitar da su Messi. Comment section gashi nan kuna gani, comment na farko ke cewa ka bi Tinubu saboda ya faɗi zaɓe. To in case mun ga mai kwashewa ya zo yana son Tinubu, to wataƙila saboda yana son Tinubu ya faɗi zaɓe ne. Gashi nan kuna ganin comments daban-daban. Comment na ƙasa ke cewa gwanda Argentina su ci da wannan ɗan iskan yaro ya ci wallahi. To wannan ɗan iskan yaron suna nufin wannan da nace muku Yamal ɗin kenan, saboda suna ganin kamar ya kamata ya yi ma Messi biyayya sosai. Suna ganin kamar biyayya da yake ma Messi bai kai inda suke so ya masa biyayya ba ne, ko ya ne zan saka muku, tunda ne na gaya muku tun 2007, 19 years back, irin kamar yaro ne dai a gurin Messi. Sai kuma yanzu gashi an haɗa su gasa. To shine suna ganin kamar su ba sa so a ce ɗaya fi uban gidan shi ne, ko ya ne zan saka muku. Sai kuma Allah ya yi ikon shi, gashi nan kuna gani har sai da Messi ya yi kuka. To wasu suna ganin kamar kukan farin ciki ne, Yamal sun ci, irin ɗan gidan shi ne, ko ya ne. Amma dai da yawa ne suna ganin kamar ba kukan farin ciki ba ne, irin kukan takaici ne. Yau gashi nan yaron da ƙasa da shi koya ne kuma shine ma ya fitar da shi haka nan dai. To kuma menene dai kuka, menene kuke tunanin Messi ya yi jiya? Wani masoyin Messi ya kula kanshi a ɗaki yana ta kan kuka. Aka ce me yasa yake kuka? Ya ce shi ba yana kuka saboda an sun faɗi ba ne, yana kuka saboda ya ga Messi yana kuka ne. To kuka menene Messi ke yi a naku tunanin? Wannan da kuke gani, kowa na cewa ya aka yi san abin da zai faru. Ya faɗa duk garin da ya ce za su ci gasa a wannan wasan ƙwallon wannan shekara, duka su ne suka ci. Like duk abubuwan da ya faɗa tun daga farko da zai faru a gasan ƙwallon wannan shekara, duka haka ya faru. Sunan shi Call Me Shefa, za ku iya duba a Instagram ko a ina ne. Ina jin a Instagram ne na ga wannan post din, ina jin watanni baya da yayi post yake cewa kaza da kaza zai faru, wannan garin za su fitar da wannan garin, wannan garin za su fitar da wannan garin, kuma haka ne ya kasance. Za ku iya duba page din Tunde Ednut, na ga yayi reposting video din. Idan ba ku gane, ba ku san page din shi ba, za ku iya ga wannan particular post ɗin nan a page din Tunde Ednut, za ku gani. Irin shi ne ake cewa ya aka yi sani, ya faɗa.
Ce wannan shine zai ci kaza kaza, duk abin da dai na gaya muku ya faɗa from beginning to end, haka kuma ya kasance a wasan ƙwallon wannan shekara. Wataƙila ya faɗa da wasa ne according to yanda wasu suke faɗa, sai kuma hakan ta kasance. Shi yasa aka ce falyaqul khairan aw liyasmut. To shi yasa aka ce faɗi alkhairi ko kai shiru, saboda zai iya kasancewa a lokacin da kake magana mala'iku 'yan amin suna cewa amin amin, kuma sai hakan ya zo ya kasance, sai kuma gashi nan sai kuma ka gani haka din ya zo ya kasance dai. To amma wasan wannan shekarar ya ƙara koya mana darasi cewa kada ka raina kowa, ko kuma wani lokaci abin da ka raina shi zai iya zo ya fi ƙarfin ka. Koya ne zan saka in kuka duba tarihin, kamar a misali a yaƙin Alkhandak, yaƙin Ahzab kenan ko, lokacin da Aliyu Gadanga sarkin yaƙi, Sayyidina Aliyu ya fito zai yaƙa, waye ma sunan shi? Ai lokacin cewa shi lokacin da ya kalli Sayyidina Aliyu, na baku labarin yaƙi, za ku iya dubawa idan ku ga shi a wannan channel ɗin ba, za ku iya duba ɗayan channel ɗina. Lokacin ya kalla Sayyidina Aliyu, ai ya raina shi, yana ganin kamar lokacin shi ma Sayyidina Aliyu bai fi shekara 19 ba ne ko shekara 20 da nawa ne. To shi yana ganin kuma shi ya irin jarumi ne a wajen yaƙi, an sani duk lokacin da ya je yaƙi sunan mutane, sorry, haka nan dai. To ya saba yaƙi, kamar yadda misali za a ce wannan shi ma Messi ya saba irin dai an san shi ne dai is the god, ana cewa haka nan. To sai kuma kawai a lokacin kuma Sayyidina Aliyu shine kuma ya kashe shi. To haka ne fa, wani lokaci zaka ga kare na abu kana ganin ko kuma kai ne uban gidan shi, sai kuma kaga ya zo ya fika a wani ɓangaren. So kada ka raina mai nema a kowane irin sana'a ne ko a menene, ko kamar yadda dai wannan gashi a football din ne dai. Yanzu shi ma idan na bragging ne, zai iya bragging ya ce shi da ya fitar da Messi a wasa. To daga ƙarshe, kamar yadda kuke gani, wannan dan gidan Messi ne za a ce ko. To gashi nan dai kamar yadda kuke gani yake cewa kafin ku fara tsokanar Messi, ku tuna yana da ɗaya a gida. Gogan naku kuwa da aka kora haka ya koma ba CDD ba sadada da ƴan ƙwallayensa guda uku kamar ƙosan sadaka. Sannan kuma daga yau Yamal da Ferran Torres sun fi Ronaldo. To ai shine akwai section wasu suke cewa ai to ba ma sun fi Ronaldo ba, sun fi har shi wanda kuke gadara da shi, shi Messi ɗin, tunda su suka fitar da Messi ɗin. To wasu kuma suna cewa ai to gara at least shi Ronaldo Messi ne ya fitar da shi, kuma irin za a ce ko irin ko a ce wanda suka fitar da shi an saba bugawa. To amma wannan kuma dan cikin ka koya ne ya ne shine zai fitar da kai. To kuma menene me za ku ce a naku tunanin, a misali idan kai ne a wannan yanayin, da a ce Messi ya fitar da kai, a misali a ce kai ne Ronaldo ko ya ne, da a ce Messi ya fitar da kai, da a ce kuma shi wannan Yamal ya fitar da kai, wanne ne zai fi maka zafi ne haka nan? To Allah dai ya sa mu dace. Ni dai bana kallon ball. Wannan dai duka kama kaman da kuka ga nake yi ba duka dai irin a Instagram ne da na hahaɗa dai na ƙara kakkalla haka dai, amma ba wai na tsaya na kalla football ɗin ne da kyau da kyau haka da ba. Mun daina kallon ball tunda ba ka gama fahimta, an ka ce a maka bayani ba a maka bayani yadda ya kamata. To kuma bai dai Allah ya sa mu dace. Amma dai kun ga darasin da ke cikin wannan wasan ƙwallon wannan shekarar shine kada ka raina kowa, wanda kake ganin shi a ƙasa a yanzu zai iya zamanto a saman ka.